Duk wani mai martaba ƙasan annabi dai yake.
Na gaya muku da gaske ɗayan ta Allah bai yi shirka da shi ba.
Zakiran.
Ya ambaci Allah, ya zamanto mai yawan zikirin Allah.
Mutanasikan.
Ya yi riko da addini gagan.
Ladal hadaratil aliya.
A halaran nan madaukakiya.
Wa ma samma man nasir.
Tun lokacin babu wani mai ibada sai shi shi kadai.
Fa adahu.
Allah ya masa kyauta.
Ma adahu.
Ya bashi abin da ya bashi.
Duna munazir.
Tun lokacin babu wani abokin gwada da za a ce kai karɓi 1000, kai kuma ladan ka gani ga 100, tun babu wannan mai ɗarin. Duk aka ba annabi ba kowa.
Yunazihu inda aljalili.
Wanda zai yi gogayya da shi a gurin Ubangiji.
Wa ma malaka.
Tun lokacin ba wani mala'ika.
Fa kana nabiyyan.
Ya zamanto annabi.
Ina Adamu
Tun annabi Adamu yana yunƙu.
Sabilu salamin.
In gaya muku tafarkin zaman lafiya.
Fi tatabbu'i ma
Shi ne kawai a ganka kana bin tafarkin manzo Allah ya ka zauna lafiya. Eh, amma ka kirkiro wani tafarki, salatul fati ya fi karatun Qur'ani, a wannan ƙaryar ka ne kai kake faɗa. Salatul fati bai kai harafin Qur'ani guda ɗaya ba. Yawwa, shi ne abin da malama suka tabbatar. Diwani, ka ce diwani wai ya fi Qur'ani, wanda kai ta karanta diwani akan ka karanta Qur'ani. Eh, wanda kai salatin annabi akan kai sallah, wannan duk tafarkin ƙarya ne. Wannan abin da Shehu Dahiru Bauchi ya faɗa, ya ce ɗariƙar shaiɗanu ne ba ɗariƙar Tijjaniya ba. To ana samu, da haka a kiyaye, in kana neman zaman lafiya to ka bi tafarkin da manzan Allah ya bi. Eh, yayi sallah, yayi azumi, yayi hajji, yayi kyauta, yayi haƙuri, yayi ta abubuwa, komai yayi, duk abin da ka sani na alkhairi ba da annabi bai yi ba. Ba abin da annabi bai yi ba, kai dai kawai ka ɗauki na ɗauka ka bar na bari. Eh, yau in ma baka bar na bari ba za ka bari dole ka. Na'am.
Fazaka wa Nuhu.
Haka wancanin ka annabi Nuhu.
Wal Khalil.
Da badaɗin Allah.
Wa Salihu.
Da annabi Salihu.
Wa Musa.
Da annabi Musa.
Wa Isa.
Da annabi Isa.
Karkafauhu.
Su ma sun bibi manzon Allah.
Kazal malak.
Haka wanda ya zamanto ya yi mulki a duniya, annabi Sulaimanu.
Fa akmalu khalqillahi.
Mafi cikar halittun Allah.
Kulkan.
Gurin kyan ɗabi'a.
Wa kilkatan.
Da kyan halitta. Na gaya muku shi ne mai shafewa ɓatan nan mai babban suna.
Wal hulak.
Shi ne mai halakar da su.
Jawadun.
Annabi mai yawan kyauta ne.
Shaja'un.
Jarumi ne.
Munfikun.
Mai ciyarwa ne.
Mutawazi'un.
Mai gaskantar da kai ne.
Alimun.
Masani ne.
Alimun.
Mai kawaici ne.
Ya laful kawma.
Ya saba da mutane.
Wannan
Ya kuma saba da ibada. Sabansa da mutane bai sa ya manta ibada ba. Kuma yawan ibadarsa bai sa ya manta kyautata wa mutane ba. Sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ya samu wannan. Eh.
Yujalisuhum fi halihim.
Akwai wani sharifi, ana maganar irin wannan narkewar, ya yi alkawarin cewar daga yau shi ɗaki zai koma, ya daina gaisa da mutane. Shi ne sai mafarki da mai gida, mai gida ke cewa to ai ni ma da na rayuwa ce ai ban fita a cikin mutane ba. Eh, ya ce dole za ka zauna da mutane. To shi ne fara fitowa. Da wai shi kaɗai zai yi zaman sa, ba ruwansa da kowa, daga shi sai Allahnsa. Eh, sai mai gida ce ai ni ma ina gogayya da mutane. Na'am.
Yujalisuhum fi halihim.
Annabi yana zama da sahabbai a cikin halinsu, idan suna ɗaga sauti sai ya zauna, ba zai tashi ba.
Takallama ma'ahum.
Yana zance da su.
Wa huwa inda huquqihi.
In suka yi murmushi suka yi dariya, shi ma sai yi murmushi, sallallahu alaihi wasallama. Dan kansu ji ba daɗi a ransu. Eh, sai yi murmushi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Mai farantawa ne. Baya so ya ga wani ya yi fushi. Kuna ji, abu aka bashi mara daɗi ba mai ɗaci. Da ya ka bashi, da ya kama ya kama ci, sai da ya cinye duk. Sai daga baya an dawo Madina, wani sahabi yake cewa Rasulullah, na ga kai abin da ban taɓa kallo ba, duk abin da aka baka da ka kai baki aka ce kyauta ne sai ka miƙa wa na damanka. Annabi ya ce dan sa baki na ne sai na ji ɗacin nasu yayi yawa. Ni kuma sai na gina baku dan kar ku sa a bakin ku ku ji ba ɗaci ya dame ku, ku ji babu daɗi. Shi kuma wanda ya kawo min ya gane a fuskar ku kun ji ba daɗi. Ita shi yasa na cinye ni kadai. Dan Allah ka taɓa kallon mai hankali irin wannan? Wala baka taɓa kallon mai hankali irin annabi ba. Iya kallon ka. Iya kallon ka. Baka taɓa kallon irin manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh, sai murmushi in ya ga sun yi murmushi.
Na'am.
Su taɗin su daban, shi kuma murmushinsa daban.
Na'am.
Eh, sallallahu alaihi wasallama. Shi yana murmushi ne in ya tuna Allah sa kawai.
Na'am. Wa yajma'uhum billahi.
Annabi sai ya taro su saboda Allah.
Fi zaka kullihi.
A cikin wancanin da dukkansa.
Falam yashqa ba'da al-Mustafa ghayru man halak.
Wallahi bayan bayyanar manzon Allah Babu wanda zai tabe sai dai wanda Allah ya rubuta daman cewa can halakakke ne.
Sallallahu
Shine kawai ba zai bi manzo Allah ba. Amma kana ganin na Abdullahi, ai ko ba sai ka bi shi ba za ka bi shi.
عليه صلاة الله
Salatun Allah da aminci Allah su tabbata gare shi.
أكون بها رأسا لدى حضرة الملك.
Na kasance shugaba a halarar nan ta Ubangiji albarkacin salatin da nake masa.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
بها عبد دين المصطفى.
Na'am.
بها العبد دين المصطفى دار قد مسك.
Da albarkacin salatin wannan bawa ya zamo ya yi riko da addinin zababben Allah har zuwa tashin alkiyama.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
تخالد لحمي والعروق كذا مسك.
Soyayyar salatin nan ya cuɗanya dukkanin nama na da jijiyoyi na wal masak da kuma fatata.
عليه مع الآل الكرام وصحبه.
Salatin da alayensa masu girma da sahabbansa.
صلاة بها تزد الأوالم والملك.
Salatin da da ita ne za a jijjiga kasantattu haɗa mala'iku.
لئن أزني لقيا النبي ووصاله.
Idan haɗuwa da annabi da kuma saduwa da annabi ya buwa ya gare ni ya zamanto an rasa damar da za a je Madina.
صلى فقد دام لي تذكاره.
To ai ambatansa ya tabbata a cikin zuciyata.
وكياله.
Gashi kuma har ina kayalarsa ma ina ganin kamar ga ni gashi.
الصلاة والسلام. وإن أزلي مدح له.
Idan yabo gare shi ya buwa ya gare ni da yabanninsa.
وثناؤه. فقد تيماني نوره.
To ai hasakensa ya ɗimautar da ni.
وجماله.
Ga kyansa shi ma ya ɗimauta ni.
شجبت بناها الهاشمي.
Wallahi na shagalta da ɗaha ba Hashimin dangi.
وإنني سباني جمال المصطفى.
Hakika kyan zaɓaɓɓen Allah ya ribace ni da kuma girmansa.
وجلاله. وقد رفع المولى العلي جل ذكره.
Hakika Ubangiji ya ɗaukaka ambatan manzon Allah.
وقد زين الإنسان خلقا مثاله.
Hakika Allah ya yi wa ado ga ɗan adam da halitta irin zubin halittar manzon Allah da hannaye da ƙafa, wannan ya isa ado, mun fi kowa kyau. Saboda mu ne muka ɗauki zubin halitta ta mai gida. Kuma ko mala'iku idan dai za su zo gurin wani annabi ba su da wata sifa mafi rinjayar da kyau irin su zo masa a sifa ɗan adam. Eh, ko annabi Yusuf ai a sifa ɗan adam ya zo ma. Haka annabi Dauda, dukkan annabawan ma bai taɓa zuwa musu ma sifar mala'ikan ba ko? Eh, mai gida ne kawai ya gan shi a siffarsa ta mala'ika. Annabi ya ce wara fuka-fukan naka dinna gani. Ya ware, ya ware, ya ware, ya ware. Mai gidan ya kalle shi, ya kalle shi, ya kalle shi, ya dawo ya zauna daram. Eh, amana na Aisha da ta roƙi ta gani, da ta gani ta magance daga ƙarshe. Allah ne alƙawari banda annabi ba wanda zai gan shi a siffarsa ta mala'ika sai ya makance. Babu. Idan kuma ka gan shi a siffarsa a siffar ɗan adam kai ba annabi ba, to za ka makance. Nan ma kuma. Wanda suka gabata na can na gaba sun ga gani kuma sun makance da yawa. Ina na a cikin tarihi na.
وقد صدر الرحمن في العرش ذكره.
Ubangiji fa ya rubuta ambatan annaba a jikin al'arshi.
أبو بشر من ذا أتاه نواله.
In gaya maka baban mutanen da kake kallo duk abin da ka gani daga annabi da ya zo masa.
Gaske بكل أذان ذكره.
Dukkanin mai kiran sallah fa sai ambaci annabi.
وثناؤه.
Sai ya yabi manzon Allah.
وفي الذكر مدح المصطفى.
A cikin Qur'ani ma an gaya ma akwai yaban annabi.
وكماله.
Akwai cikar kamalarsa.
ومن قبل في توراة ذكره.
Gabanin Qur'ani akwai ambata annabi cikin Attaura.
وإنجيل عيسى.
Haka Injila ta annabi Isa.
فيه بان كساله.
Shi ma an bayyana da tadodin manzon Allah a ciki.
تمنى كليم الله.
Annabi Musa ya yi burin.
لو كان واحدا من أمته.
Ina ma zai zama ɗaya daga cikin al'ummar annabi.
ذاك مقاله.
Haka yake faɗa. Haka ya faɗa, Allah bai ga dama ba. Eh, ya ce ba zai yiwu ba. Mu ne zai yiwu. Aka yi wa al'ummar manzon Allah. Abin da ya ga dama Allah haka yake kayansa. Ba mai ce masa ya aka yi.
Gaske.
Eh, mu yau kyauta da wannan babbar kyauta ta manzon Allah. Kuma ka ba na nan Musa da ma Annabi Ibrahim ma ya roƙa. Ya ce ina ma zan zama ɗaya daga al'ummarsa. Allah ce a'a. Ban raba maka, ban raba da kai ba wannan, kai dai na raba maka badadantaka. Duk da badadantaka kwaɗayi yake zama ɗaya daga al'ummar annabi. Kai ka san muƙamin annabi ai ba na wasa ba.
Wane mutum?
Ya Allah ya ba mu ba hannunmu za mu tsaya muna wasa. An danka maka zinare ka ɗauka dutse aka baka. A irin wannan lokacin mu da aka yi al'ummar annabi, annabawa sun roƙe su zamo daga al'ummar annabi, Allah bai yadda ba. To ya mu za mu yi wasa da Allah ya yadda yi wa al'ummar manzan Allah. Allah saka mai wudadu. Har ya bar duniya yana daɗa faɗakar da mu yana cewa mu riƙe annabi, mu riƙe annabi, mu riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Gode.
Allah ya saka masa. Na'am.
Wa in jaa ruhullahi Isa.
In Annabi Isa ya zo.
Fa innahu min ummatihi.
A cikin al'ummar Annabi zai zo. Ai sallar azhar ko da sallar azhar zai sauka duniya Annabi Isa ai.
Na'am.
Kafirai ne, dujan ne zai bayyana duk sai duk wata ƙasa da ka sani a duniya sai ya shiga. Maka da Madina ne kawai ba zai shiga ba. Sai ya cinye kowace ƙasa. Sai musulmai a lokacin akwai wani babban waliyi kudubi, shi kuma a can yake a Falasɗin. Shi kuma wannan kudubin sai muridai ya yi shela, sai dukkanin musulmai sai su taru a gurinsa, sai su shiga masallacin Kudus akan za su tsira a ciki. Dujal kuma yana kewayawa. Annabi ya ce mafiya yawan wanda suke binsa daga Turawa ne sai mata. Haka zai je yana tafiya da aljanna, yana tafiya da wuta, yana tafiya da rayuwa, yana tafiya da mutuwa. Zai zo maka ya ce maka in kana ka bi shi ga aljanna, sai nuna ma ita, sai ganta karara, zai nuna ma wuta. In baka yadda ba sai ce wannan ka ba ya mutu ban kace babanka, sai ce to in ka yadda in na ta sai da shi za ka yadda ni Allah ne. Sai ce kai wane, sai kira sunan babanka kawai, sai shaiɗan ya fito a siffar babanka. Sai duje da ce masa ni wane ne? Sai ce kai ne Allah da ka halicci sama da ƙasa. Sai ce koma, sai ya koma. A haka duk sai ya karanta.
Babu mai yi mun yau sai Annabi.